Kalikina mai ban iko zane-zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura. A tashar mata Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito kusai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai ƙaru. Kowanne irin
Tuma da masu sauraron shirin wannan rayuwa mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba. Shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairin da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Ya Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa, Universal da Katsina da Bauchi ko gida-gida, Asma'u duniya can da aka ce Universal kuma shi kenan an karaɗe, ga kuma promotion. To masu sauraro, a madadin abokanan tiritiri,
Aminu Ahmad Abbas.
To barka da sauka, da kuma abokiyar tiritirin ita ma dai.
Farida Bello Ahmad.
To Malama Farida, barka da sauka.
Barkan mu dai masu sauraro, assalamu alaikum, fatan muna cikin ƙoshin lafiya kuma yanayi na sanyi.
Gaskiya ne, yanayi na sanyi kan.
Ce ya mura kai da mutane.
Gaskiya.
Haka ka mu kenan kai ma.
Ai wannan kamar da ƙasa.
A to bari mu ɗan yi baya baya ga mu
Ai ba irin ta da bace. Ba a wanke hannu a zauna.
Ba wacce bace ke da.
Eh, ba a wanke hannu a zauna a gida ba.
Ta Allah ya sa mu dace.
Amin sunna amin.
Kamar yadda aka sani dai masu sauraro, tun ajiya muna tattaunawa ne akan wani batu wanda muka yi bayani muka ce al'umma ya kamata su kula da shi, batu na masu hada-hada ta damfara, wanda kasuwar su kusan tana daɗa ci. Dan ajiya ma akwai wata wadda ta kira ni ta ce wallahi sai da ta kwashe kayan ɗakin ta ta siyar akan wannan abin da na ce an taɓa cewa mu yi ɗin nan. Wallahi ta sai da kayan ɗakin ta aka yi mata roman baka. Ita kuma waccan ɗin wadda ta ga zahiri a gunta ta ga ta sai fili.
Ka san mata da fili, ai ƙarshen makuran mata a cikin sai fili. Ai daga siyan gwal to sai siyan fili.
Sai fili.
In dai mace ta sai fili, to ai ta gama ƙure arziki.
Sai fili. Ta haye.
Ta haye.
Ai ba iya mace ba ne a batun sayan fili. Ai duk wanda i gida ya gama tsallakewa.
Ai kana ji, Al'amin, mafi akasari mu ka san namiji dama an san shi dama kullun ƙoƙarinsa da yake yi ya ga yadda zai yi ya tsara kansa rayuwa, ya inganta ta, an san zai yi aure. To kuma duk wani wanda zai yi aure ya san cewa cika farin cikin nasa da nutsuwarsa a ce yana da gida, yana da muhalli.
Farin cikin dama.
Ce dai na da muhalli.
To ita kuma daman macen dama ai ba ma a gane wai zancen wai mata su riƙa siyan fili ba irin wannan, sai irin zaka ga yawanci uwa masu siyan fili da muka sani a da masu adashi ne, mata masu adashi su ne masu siyan fili. Amma a wannan rayuwa da ake hawa maza hawa mata, mace in bata nemi gida ba,
Kai, kai.
Ai akwai damuwa.
Ai akwai matsaloli yadda ake waɗannan abubuwan, can ka ji kaza, can ka ji kaza, gidan da zaki zauna ma ya zame miki ƙalubale.
Haka ne.
Kana kallon dambu mai hawa uku da dai ba a nan muke ba.
Eh, ni ma dai abin da zan faɗa kenan, an yi mummunan miji kana ganin a ce tafi gidan ubanki.
To. Kuma ba ta da inda za ta je din wani wulakancin macen ba ta da haka take jurewa saboda
Ba ta da inda za ta je. Ga yara, ga yara.
Mama Safina, a nan ina da wani abu da yake bani mamaki.
baya da za a yi.
Akwai wata magana da na jikin faɗa ayoyo da saƙon nan da kika faɗa, kika ce wani ya gaya miki ma cewa ai maza ba sa yafiya dangane da al'amarin da aka yi musu, musamman wancan labarin da ya wuce.
Suna riƙewa irin
Suna da riƙo.
Da riƙo.
Eh, kuma suna iya ramuwa, kaɗan ne wanda ba sa yin ramuwar. To, amma abin da zai bada mamakin shine kafin da za ka yi aure kai namiji, ni Aminu, kafin da zan yi aure na je gidanku da sanyi, na je da zafi, na je da ruwa, na je da iska, na je duk na goggoge muku bangon gidanku, ni ne dan aike, sai na bashi wani abu, in zamanin waya ne sai na yi kira.
Ɗaiɗaiku ne masu yafiya kenan.
Wai at the last ta zo gidanka kuna zaune, wai ka ce mata tafi gidan ubanki. Ni abin nan yana bani mamaki.
To Allah ya samu dace.
nan da yawa.
Bari mu ɗauki wancan topic yanda shi akan sa muke, mu ga ta inda za mu bullo al'amarin.
Allah ya rufa asiri.
Wato kamar yadda na gaya muku cewa ita tana ce wancan ɗin ta ga zahiri ta sai fili, sai ta kwaɗaita mata cewa ta zo a shiga wannan harka za a dama da ita.
Ta ma ta sa.
Eh, za a dama da ita. Har wani albishir ma aka yi musu cewa za su samu kuɗi a lokacin shekarun da suka wuce, irin za su je aikin haji, za su samu kuɗin su, za a sai fili, za a yi wa ita wancan ɗin.
In dai an gaya maka dole ranka ya biya.
Sai aka bata komai da komai. To a ƙarshe dai mai fili da filin da wasu kuɗaɗen nata na gado da wadi sai da suka tafi saboda rigingimun mutane.
La haula wala
Ta kwashi mutane ta kakkai su a wannan tsarin, za a saka su a wannan tsari, za su samu kuɗi, za su yi Agent ta zama.
Ita agent ta zama kenan.
Ka
Kuma ka san kowa ya zo ita dai riƙe.
Wani lokacin za a ce ka kawo mutum kaza, in ka kawo mutum kaza kana da kaza.
Kana da percentage.
To wannan wannan abun in ka riƙe kana yi, to in Allah ya yarda a kwana tashin Allah ya haɗa ka da yan hauma hauma, to aiko za su kai ka, za su tura ka ramin da sai ka yi gwammace cewa ma gara ma ramin ma mutuwa ka aka ajiye ka a kwantar da kai akan irin bala'in da za ka shiga.
Ka samu business kai ma. Wallahi Kai kai kai.
Akwai matar da ta irin wannan hada-hadar har zuwa aka yi ana ganin ta a cikin garin nan, kasa zama ta sai a asibiti suke kwana, cikin yan jinya suke zuwa.
La haula wala
Irin sai ka ga mace ta je da tabar mata da komai. Shi sa kwanaki can aka yi ta magana cewa ya kamata mutane a kula da asibitoci, akwai abubuwa da suke faruwa. Wata in ba ta da gida ma, akwai da muka yi hira da ita a cikin shirin Kaddara, ta ce ta kai shekara 3 tana kwana a asibiti.
La ilaha
A cikin
A cikin asibiti take kwana. Irin ta zauna irin yan jinya.
Saboda ka ganta ka ce irin jinya.
Har sai kai har sai da aka gane ta tana irin su alalan nan su waye, ta koma ɓangaren masu juna biyu tana irin saide-saiden kaya da waye.
Ko mai kula da marasa lafiya. Kuma duk tana zaune a wurin.
Eh, idan bashi ne mata yawa, abinda take yi shine da rana ta dan yan saide saide da waye da waye, irin sai a dan sai ta dan fita haka ta yi shawagi.
Har
Dare yana yi inda ta samu ta laɓe ta kwanta, ta zo ta shimfiɗa tabarma kamar irin masu jinya ne da ita, da ɗan kayayyakinta da abincinta, ta ci abinci da waye. Ki har ya zama ta zama wani irin, ta ce akwai abubuwan ta dinka yi daga baya idan an kawo irin mutanen da suka zo daga karkara, ba su da irin waɗanda za su kula da su, sai ka ta ce a ban mata su, za ta kula da su, ta dinga kula da su.
Kula da su na jinya.
Ke daga nan har sai da ta kai ta zama mai shara, aka ɗauke ta aikin shara a asibiti. Tana nan kuma tana kuma saboda matsalar bashi da matsalar aure da irin waɗannan abubuwan da suka ɗora kansu, sai da ta dawo tana zama a nan. To da daɗewa kuma sai aka samu wata matsala, wani mutumin shi ma ta je ta kwaso kuɗinsa, wani mutum ɗayan Zaria shi ma ta yi wata hada-hada a can, an kwaso kuɗi kawai kicibis suka yi, kai san kicibis mugun ga mutum irin tana lulluɓe kanta har ta wata bayyana kanta ya gani, aka zo aka kwakume ta, aka yi ta police station.
Mugun
Daga nan dai waƙa tashi, mutane aka rinka zuwa, wannan ya ce, wannan ya ce, daga nan sai aka kai ta can, wannan aka kai ta prison.
Wato
Abin da aka yi ta yi da aka ban san dai ƙarshen ya kes ɗinta ya kare ya ne ya kare, amma abubuwan zaka ji abubuwa ne to duk mai jawo mata.
Kuma ba su horuwa ne.
Duka irin wannan kasuwar buƙata ce, wani ya zo ya gaya miki ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Sannan ajiyan ma wani ya kira ni ya ce masa, ya ce min kuɗinsa wajen 300,000 da wani abu, shi ma haka wani ya zo ya shiga jikinsa yake ta irin a kasuwa suka haɗa irin shi sa wani lokacin ma ka haɗu da mutum ma a hanya ya shige maka wai ka ce wai sai ka baka san shi ba, irin wannan lokacin yana da matuƙar tsoro. Ya kamata al'umma mu kula, duk san mu da zumunci da wane ne, ba na hana ku cewa wai za ku iya haɗuwa da mutane ba, amma kawai ka haɗu da mutum a abin hawa ku yi ta hira, ku yi ta surutu, Hakwa shirya alaka har alaka ta kawo muku na cewa har ya zo ya shiga jikinka kuna saboda ya cutar da kai.
Taka tsantsan a kiyaye.
Ya cutar ya cutar da shi kuma ya kwashe masa kuɗi ya gudu ya bashi, bai san kuma inda zai nemo shi ba.
Halin mutanen da aka ɗauko wanda su kuma da kowa da amana. Haka.
Sannan na akwai misali na ba da na ƙungiya da wata mata ta yi kai ƙungiyar na irin charity, kan kin ga ƙarshe mutumin ya gudan musu da kuɗaɗe. To irin waɗannan abubuwan duk sai mutane irin an buɗe ido, kowa ya kula. Ya ce akwai wani saƙon shi ma jiya da na gani a wayata, shi ma abin da yake magana cewa shi wannan dan uwansu ne ma, kamar dan wani abin su ne, ya zo gidan yana zaune, sai da ya san yadda ya sai ya ce zai karɓi waya, zai tura hoto, zai yi menene, sai da ya san yadda ya har ya kwashe masa kuɗi ya gudu, har yanzu bai dawo ba, kuma shi a cikin dangin su yake. Dan haka waya kama ta je gurin wani yana da kyau mutum waya ka waya ka ce kawai. Ni ban ga dalilin da zai sa yanzu an daina zancen cewa wai ɗan aran waya ka
A ba wannan magana.
Ita waya ai sirrin ka ce ai wayarka.
Yawwa.
Kai gara ma ka tura mutum katin.
Sosai ma.
Gaskiya.
Sosai.
Dan Allah ban waya ki zan dan yi kira ko wani abu a to wannan gara ka tura ka kai waye.
Tunda da ba ana amfani da diary ba ne ana rubuce-rubucen sirri, yanzu ko manka details na banki
To?
Mai waya ce, ita ce sirrinka.
komai komai na kan waya. Ai maganan ka ba da wayan wani, wayan ka ma bai taso ba.
Bata taso ba gaskiya.
Kowa ya riƙe wayan shi.
Kuma maman Bahaisa, idan aka duba batun wayannan da ake damfara da su kuma masu yin damfarar, duk gaba ɗaya halin su ne guda ɗaya.
Haka dan jimmai ne da dan juma kenan ƙwarai.
Idan ba haka ba, ya za a yi kawai malama Farida daga kaɗa ɗan ƙwallo ki kaɗa nan ki kaɗa nan ki ce in baki ₦100 zan samu ₦1000?
A wai ka san ka ji an ce ka ba da ₦100 za ka samu dubu, za ka ce dubu ₦100 kawai.
Eh, to. To me kai noma kai ko dako me kai a ciki wanda za a baka naira haka kawai daga kaɗa abu
Ba aikin zaune bare na tsaye. Kuma su suke matsa ma kai da ya kamata kai mai ₦100 ka matsa musu, su masu baka dubun akan ɗarin su za su matsa maka.
Akwai son zuciya a nan.
Gaskiya.
Lokacin da za a zo a yi maka roman baka, i jan hankali ne. Misali ka ga wani, ni yanzu an zo an gaya min cewa idan ne kaza ne kaza zan samu kaza, kuma na ga Farida ta samu, kuma Farida nan ina ganin ta yau da kullum, ta nan gurin za a iya ruɗa ta.
A dama abin da suke kenan. Kawo kawo wannan kawo wannan.
To amma ba za ka yi tunanin cewa ma'ana wai da Faridan aka haɗa baki ita aka yi mata don ta jawo ra'ayin waɗansu su zo a cuce su ba?
Kuma ka san wani abu ne, Baba Aminu, abun da suke wani lokaci shine
Na'am.
Ya ma zan yi bayani?
Na'am.
Zaka ga wanda ya zo, wani zai zo shi bai sani ba, wanda zai jawo ka ka shiga har ƙarshe an mishi in ya sa 10,000 sai a ce za ba shi 100,000. Sukan yi wannan shigo shigo ba zurfin.
Haka.
Sai Yawa, in an bashi ya je nemo mutane, sai ya tara al'umma an zo an shiga ciki, Allah ya sife ce.
Wato shi ya ga zahiri. Sai a bar shi da cakwakiya.
Kai da a zo kuma a ritsa.
Ai shi za a zo a ritsa ne.
Wai ta za a yi ma wani ya zo daga wani guri, Al'amin, ya ce maka wai ka tara masa mutane, shi me yasa bai tara kansa ba?
Gaskiya.
Kuma zaka wani lokacin ba shi kansa ya ma san, ya san inda zai yi sassin din abu mutanensa da komai da komai, amma sai ka ji ya ce wai dan Allah ina neman ka tara min mutane.
Shi ba takara zai ba bare a ce Ba dan siyasa
Ba takara ba. Ko takara zai yanzu ka zo ka ce wani in tara maka mutane, kawai kana zaune in zo in tara maka mutane, me za ka yi musu?
To. An bar wannan magana.
In mutane kake so in tara maka, je ka garinku.
Sosai.
Ɗebo duk mutanen garinku ko ka ɗebo mutanen unguwarku.
Gaskiya ne.
Sosai.
Duk ka zo, duk abin da za ka yi musu ma ka yi musu, ka tara su. Amma ni in je in kwaso mutane, in ɗebo wannan, ɗebo wannan, a zo ƙarshe rigingimu su wannan.
Duk wanda aka ɗauko shi, wanda ya zo ya tara ku, shi za wannan, shi ba ruwansa da wanda ya ce a tara ku.
Kwanaki can fa kina kallo a garin nan wani abu da aka fara yi.
A Na'am.
Kawai sai a je kawai wani ya je ya sa kawai yan mata su je su buɗe account number. Kawai in suka buɗe account number ɗin nan, shi kuma yana can social media yana damfara.
Yana
Eh, yana yanar gizo yana damfara. Da ya damfara ya ce a ba da sunan misali, sai a ba da sunan misali Asma'u. Details ɗina da komai da komai, tunda ni na je na buɗe banki, sai a tura min. Shi kuma yana namiji ne, amma yana amfani da sunan mace. Kin gane? Kawai su an ya je irin can wanda ba san irin abu ba.
Rijistar ce ta zama tashi.
Kawai irin ko a karkara ko a wani abu, wasu dai wanda ba san ciwon kansu ba, ya tattaro su, ya je an buɗe, ya ƙwace ATM ɗin, ya waye, kawai yana can ya riƙe ATM, da an tura kuɗi sai je ya zara.
Sai je.
Ke kuma za a baki kuɗin la'ada wayo 2,500 za a baki, ki je ki buɗe. Kina zaune ko za a ce zo ki je ki buɗe banki. Za ki je ki ba da bayanan ki da komai.
Shi kuma ya ci ɗarurrukan kuɗi.
To ƙarshe kuma idan abu ya faru ya cuci mutane, sai a zo a yi tracing ɗinki, ke kuma sai a zo a kama ki.
A zo a kama.
Ke kuma biki ma san shi ba.
Ka san hawa ba, baka san sauka ba.
Biki san shi ba.
Saboda account din a hannunsa yake.
Wallahi duk son zuciyar ne a ciki.
Haka ne.
Number waya da za a ce ki ba da tashi yake ba a tasa zai saka. Wani layin zai samu daban wanda zai dinga karɓar alert din. Zai iya misali yana gama ma ya shiriritar da shi.
Gaskiya ne.
Ke wannan ɗinki ne akai.
Wannan fa shine mai son abinka ya fi
Bayanan ki ne akai. To an
To ai
ka dabara.
samu mutane da yawa da suka rinka wannan abubuwan suna
So idan an tashi in ma bincike ne su wa'annan
a ke za a nema mana yanzu
wanda suka buɗe account su za a bincika.
su za a je a tattara.
number ki aka saka.
Hotonsu, lambarsu.
Haka ne.
Hotonki, layin da kika ba da shi ma da wannan bayanan naki.
To.
To idan an tashi shi za a nema?
Ina.
A'a.
ATM kuma an karɓa shi zai wannan. Sannan layi in kin buɗe karbewa zai yi a hannunsa. Ai layi ake siya sabo sai a je a rijista da sunanki da komai. In an tashi sai a karɓe.
Hasbunallah.
Layin a hannunsa zai zama. Dan haka duk wani sako za a turo na kuɗi ko wani abu shi zai gani, shi zai cire.
Salo salo.
Ke kuma kina can tunda kin buɗe mai account baki da wani amfani, dama ba zuwa kike ba, biki iya ciro kuɗi ba, biki iya komai ba. Ya kawo ki a zuwan a buɗe miki account ne, biki iya komai da komai ba. Dan haka idan an tashi kuma in za a yi tracing ke za a bi.
Kin zo kina zaune an baki 2,000.
A je a kira shi, an ce miki ina wani da ya buɗe, ina kika san shi, dama wanda suka zo kaza kaza.
Sai ido.
Haka suka yi a wata karamar hukuma, ba sai na kama sunan ba, sun san suwaye su.
Ya salam.
Suka je suka rinka zazzaran masa mutane, suna buɗe musu account, suna ce musu za su wayar da su. Duk mutumin da ya zo karkara ya ce muku wai zai wayar da ku akan wani abu, ba na ce ba a'a, akwai na gaskiya, amma ku nemi wanda suke da ilimi na cikin ku. Ku nemi su mai unguwa, su dagaci, su sauran sarakunan mu, duk ga suna a ko ina ko
Gaskiya. Eh,
Sosai.
wakilan al'umma su shiga.
ku neme su, ku nemi ilimi.
Yawa.
Hukumomi ga police station, ga abubuwa, mutane sun zo sun kawo muku tallar wani abu ko sun ce za ku yi kaza ko kaza, ba ku aminta da wannan abin da suka kawo muku ba.
Shine magana ta gaskiya.
Zai iya zama daidai, zai iya zama ba daidai ba, amma ku tuntuɓi masana na gurin wanda suke da ilimi wanda su iya tabbatar muku da wannan abin na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba. Amma ba ku je ku yi gaban kanku ba, ku yi ta irin wannan. Kin ga haka aka kamo ita wata yarinya, ita ma ya je an saka kuɗi, wani ya kawo irin injinan nan daga Lagos.
Eh.
Ya damfare shi, ya tutura masa hotunan da wa za a kawo injina ba za a kawo ba, ya tura kuɗi kuma ya kwashe kuɗi. Ana zuwa ita a wannan karamar hukuma da nake gaya ya muku, a nan take yarinya, aka zo aka kama ta har gida, tunda an duba inda take da unguwa da komai, aka je aka yi tracing aka kama ta.
Hasbunallah. Shi ya ci bilis.
Shi kuma yana can ya ci bilis, yana nan a zaune lafiya.
A bulis kai, bulis mai kyau ma.
To da an zo haka, da aka zo tallafin kaza, tallafin kaza, sai ka ji mutane ana ai tallafin kaza, ku zo ku cike, su ba da info, komai sai sun ba da labaran su.
La haula wala quwwata. Wato gaskiya
Wato an ta Asma'u, a duk bayanankin nan.
Yana da kyau ko babu da ilimi, yana da kyau mu rinka amfani da hankali.
A duk bayanankin nan na ga kaman wannan matsalan ya shafi al'umma ga baki ɗaya, amma ya fi zuwa ya fi shafan 'yan uwanmu mata kai tsaye.
gaskiya ne.
An fi musu.
Eh, gaskiya ne, ai saboda watakila akwai zarmewar zuciyar cewa kowa yana so ya kuɗi yanzu. Dole ko da ka sa hankali a cikin al'amarinka sai ka haɗa shi da ilimi sun tafi tare.
Eh to haka ne.
Shine zaka gane wani abu. Yawancin mu abubuwan da yake faruwa shine idan aka ce mana ga wata hanya ta samu, ba ma bincikenta. Kuma ya kamata ma mu bincika domin ka bambance halali da haramun. Kai kar ka rasa ma me kake ci a ciki misali. Sama a ce ka saka ₦10,000 ka samu ₦100,000. Yadda ka samu din, shin haramun ka ci ko halali ka ci?
Me aka yi aka juya? Wani kasuwa aka yi da shi?
To duk baka san waɗannan abubuwan ba, ba kuma wurin wa ka bawa.
Baka sani ba.
Idan misali yanzu shikenan yau na tashi ba ni da ₦1,000, ina da buƙatar ₦1,000 nan, amma ga wata 100,000 ta can a gurin wane. Dan Allah bari in neme shi ban 1,000 nan in dan yi uzurin yau. A ina zaka gan shi? A ina zaka neme shi? Yaya gurin sa yake? Kawai kun haɗa a yanar gizo gizo. Ka wuce. Kuma ko kuma musamman su mata abin da yasa ake musu wannan a kowanne lokaci idan aka zo aka faɗi guda 10 a cikin mutane, mata tara suna da yadda.
Eh.
Haka ne.
Duk inda ka samu mace guda 10 za ka gaya musu wasu maganganu waɗanda suke kuma ba so ki burutsu suka ji ba.
Musamman an mata bayani na samu ne.
Kaji shi ma ne ya ce wani dan uwa ne shi ma ya ce
Yawwa. Eh, na'am.
Eh.
kamar akan sai ki wani abokin wani ne mai takalmi a ƙofar Wambai.
Haka.
Yace shi ma wallahi haka aka yi masa. Yace shi dan uwa ne ma shi ma ya damfare shi.
La hawla fi sha'atin lahi.
To kaga ya masa wannan damfara, yana ji yana gani wai haka ya haƙura. Wato ka san akwai wani abu da yake faruwa.
Na'am.
Ni ina yawan gaya wa mutane, adadin mutanenka adadin matsalarka. Idan mutanenka sun cika duniya, to in Allah ya yarda matsalarka za ta zama cikin duniya.
Haka. Wai. La ina ma'anar ladin.
To abin da yake faruwa shine akwai wani abu da nake faɗe kullum. Kai a matsayinka na mai hankali, yana da kyau kowa yana da mahalli.
Na'am.
Duk wanda za ka yi mu'amala da shi yana da gurbi. Idan mutum a gidanku ya san ka, ya san ka iya gidanku, ba batun ya san ka a kasuwarka. Idan mutum a maganar tsakaninka, misali maganar rayuwa kuke yi da shi ta shawarwari, irin ya baka shawara kana cikin matsala ko wani abu, ka san wannan shine mutum na farko da zai iya baka shawara, ka yarda da shi, ka aminta zai iya baka irin wannan shawarwarin, ka ɗauka shi ma ka ajiye shi a iya wannan shawarwarin. Idan mutum misali mutum ne wanda zai baka shawara akan abin da ya shafi misali kasuwancinka, Ko kuma kasuwanci kuke da shi, a ce kawai abin da ya shafe shi, shi wannan harkar kasuwanci ne, siye da siyarwa kuke, to ba ruwanka da zancen ɗauko abin da ya shafi matarka.
Wallahi
ko kuma abin da ya shafi familin ka, ko abin da ya shafi gurin aikin ka, ko wani abu. Kowanne da mazauninsa, ko da kuɗin uwanka ne.
Ba ka saki ma ne ba kan wannan al'amarin. Dama haka yake, mutanen ne na yanzu muka saki layin.
A'a, to wai mutum ne zai ce wai gaba ɗaya sai ya gama sanin kai, dole ne?
Kana da
Ya zaka ce wai dole sai ka gama sani na?
Ba zai yiwu ba.
A rediyo ka sani ina program, ya isa mu yi rayuwar mu da kai iya rediyon baka shawara.
Kin ga na tuno da lokacin da ake ta magana akan mutum zai yi tafiya, sai ka zo ka yi posting. In kana airport ne da jakanka da me da me da me, sai ka ce ga ka ƙarfe kaza za ka tashi kaza lokaci kaza.
Haka ne.
Wani baya nufin ka da alheri.
Gaskiya ne. A dama shi ma mai yin ai yana so ne a sani. Ba yana daga cikin a sani shine abin da yake zuciyarsa take so.
Haka ne.
Misali yanzu Farida. A kawai sai na ganke kin yi posting a hoto kina airport.
Eh.
To me na ƙari da shi dan na ganki a airport?
A'a, ka gane mana.
Ke ce kike so in sani kin je airport. Ni ba ni da buƙata.
Wani zai san ma baka gida. Ka ɗauki hanya, ai sirrinka ne tafiya. Ka ɓoye, in ba wai daga gida na fita na tafi za a ce to Allah ya tsare, amma ka zo ka sa a wannan a Facebook,
Ba zan taɓa manta ba akwai, ba zan taɓa manta ba akwai barista Lawan Lawan. Akwai lokacin da na je Dutse ko?
Haka.
Eh, ai na je Dutse na yi shiri daga can.
Gaskiya ne.
Sai na sa a hanya ina dawowa haka irin sai nake ana ta gudu da mota, sai abin ya dan burge na dan yi bidiyo haka, na ce kai gaskiya muna zuba gudu ga munan a daidai hanya kaza da kaza. Sai ya kira ni ya ce ya gyara min, ya ce kuma na ji daɗi, ya ce min bai kamata ki faɗi cewa kina hantar da kamar kuma kaga ai ba ni amma wani a irin Facebook, a WhatsApp ina ne waɗanda suke da ni, ba lalle kowa ne yake da ni, amma kuma ya dan bani wasu shawarwari wanda kuma na ji daɗin su, ni ma sai na bawa wasu da nake ganin cewa ya kamata a ce sun kula da waɗannan abubuwan.
Haka ne. Kusan a ce ba security ne.
To waɗan ka gane al'amin, wannan abubuwan da suke faruwa na ko na sai an gama sanin ka, shi sa zaka ga ko da ɗan uwanka ne yakan iya cutar da kai ba tare da ka fuskanta ba. Me yasa aka ce idan ka kyautata wa mutum, aka ce menene ka guji sharrin wanda ka kyautatawa?
Haka yake.
Dalilin da yasa shine ai magana ce ta hikima ta ilimi, saboda ai ya san ka ciki da bai.
Gaskiya ne. Daga
Akwai mutumin da zai iya ce maka yanzu, zai iya gaya maka cewa idan aka ce mishi yanzu ina Aminu, ko da bai kunna gidan rediyo ba, ƙarfe kaza wataƙila ya san Aminu yana ina.
Gaskiya ne.
Wataƙila da daddare ya san a ina kake.
Haka yake.
Wataƙila idan tafiya kai ya sani.
Gaskiya
Wataƙila idan kaza, ka gane irin wani abubuwan.
Haka.
To dukanmu ba wai su kaɗai mutane ba, dukanmu muna yin wannan abin.
Ai wani ko abin da ka ci ba san da ka ci.
Kuma abu ne da ya kamata mu gyara shi.
Wallahi. Gaskiya ne.
Dukanmu muna yi, ina yi, kina yi, kana yi, duk muna yi. To abu ne da ya kamata mu gyara shi, yasa mutanen suke samun bayanai su iya wannan. Ni akwai da ta ce mu ba ta aran waya za ta yi tafiya. Eh, ta kira ni, kina da iPhone? Na ce a'a, ba ni da ita wallahi. A'a, ba dai baki da, na ce
A ba da sai ki nemo mata wallahi. Ai
Na ce me ya faru? Ce wallahi dama biki za su je, wallahi ta da ina da iPhone da Allah da sai in ara mata, in suka je suka dawo za ta ba. Na ce ikon Allah. Na ce to ni kuma tawo wai, na ce to ni kuma ya zan yi da layi na, a ina zan wannan dina? A'a, to ai kin da kin ga kina ma gidan rediyo, ba ni wannan kike ba, ba na amsa wani waya kike ba, kina can kina ta aikace aikace, har na je ma kwana 2 ne kawai in dawo. In ya so ko karamar waya ta ce, eh, in karamar waya ta ce ma sai in baki ki saka layin.
To wannan gabar
kuma ni kin ga ba ni da waccan waya da kike nema, wacce ce to zaki iya bani dai wato da za ta dan mun hoto dai da ka gane me nake nufi. To wai shin yanzu irin wannan mai neman ka ara mata abu, wani abu ne ba za ka kawo mata yanzu nan ka ce ai in kika saka kaza yanzu za ki samu kaza ta siyan kaza, ba ta tafi ba?
Dama ƙarya da son zuciya ne suka haddasa.
Na ga Baba Tijjani mai kaji mai mazar kwaila ya fito a fusace a sukwane.
Ai shi kenan. Mara kogo ya sha kiɗa. Wallahi.
To ma sauraron mu da ko manyan wato jigajigen wannan shirin mai albarka.
Ai jigajigai ka jigajigai.
Ɗaliban wannan shirin.
To ne muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wato kamar inda Hajiya ta faɗa.
Kai wallahi kana fara'a, faɗi da sauri.
Eh?
Menene?
A to ai ka A ai kan wannan maudu'in da ake Wato wani abu ne tun jiya dama da aka tashi akan wannan maganar.
Ai wallahi. To mu je zuwa. Haka.
Ka san yanayin yadda ake ta ankarar da mutane.
Gaskiya.
To wallahi wani bawan Allah da ya ji wannan shirin a gurguje ya taso ya to.
Haka.
Ya to cewar wannan abin da ake ta magana na da inda ake biye ta hanyar waya ko ta damfara ko a kira kama kamfani zuwa wani gurin makamancin wannan abin, a zo a ce ma kai kaza za kai kaza ko ka ba da kaza zuwa kaza za a ma wannan.
Ko a maka text.
To shi abin da ya faru, Malam Aminu, kusan.
Na'am.
Yau wajen wata 9 kenan ana fama, ana ta ƙoƙarin cewar su ba da kuɗaɗe za a ba su motoci. To ya je ya zuba kuɗinsa.
Subhanallah.
Malam, kuma shi a taƙaice ma babur ɗinsa mai kafa uku da yake sana'a, ga iyali ga komai.
Allah ka jafa.
Ya ɗau babur ɗin nan ya je ya sayar, ya je kai kuɗin nan.
To shi wa kai?
To Kaiwa kai mana da garanto da komai.
Kaiwa kaiwa ce ko?
Kuma abin da zai baka mamaki Malam Aminu, irin wayannan mutanen kuma fa akwai wanda fa ba sa buya fa.
Fili
za su zo su zo da signboard da office da komai.
Wallahi fili suke fitowa yanzu, ai sai su narkar da kuɗin su.
To yanzu magana shi yanzu abin da ya ce mu ja hankali.
Na'am.
Yanzu kusan kimanin wata 9 kenan.
Tara.
Yana ta ƙoƙarin yadda za a yi kuɗinsa su fito.
Wa'inda ma ya saka din.
Eh, motocin ma da aka zo aka samfulin ɗinsu aka ajiye su, yanzu an kwashe motocin.
A aka kawo shi ma Farida.
To yanzu a jaji magana nake miki.
Yaro wancan satin ba abin da ya gaya mana kenan ba, an zo an buɗe kawo.
Eh, to yanzu magana nake miki a jaji, yanzu har yanzu ba su daina karɓar kuɗaɗen mutane ba.
To ya kamata.
Kuma ba wace to dole kaga a ankarar da jama'a su kuma
wanda ita ma tace kwanaki a cikin gari haka aka yi, aka rinka cewa wai a ka 4,000 wai training za a yi a rabawa, za a bawa menene marayu abinci. Daga ƙarshe dai ya yi da sai a gidan yari ya kuma yawanci kamar ta faɗa mata ne suke wannan.
ba marayu ba kuɗi
Ka ji a ce za a ba marayu abinci ma sai ka ba da kuɗi.
To maraya babu angoku
shine abin da zan tambaya.
Hajjaju.
A'a, aje babu a unguwar taku. Yanzu maraya dan girman Allah Tijjani, maraya fa aka ce maka, wanda da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
ga baba maraya ne nan, baba Tijjani ba uwa ba uba.
To wallahi to ni ba wanda na rasa, ba wanda ban rasa ba.
ko kai aka
Na rasa uwa, na rasa uba, na rasa mata, na rasa ya, na rasa wa, na
rasa aboki.
Kuma mure kake a kawo tallafi kenan.
Kai ma maraya.
Mure ce ka sanya ta tallafi ce kenan.
Kada wani ya biyo kuma ya ce ba na biyo ta can.
Amma dai gaskiyar magana idan muka kalli wannan magana
miko maka sai kai wannan murya.
Babban bango ce.
Maman Bahaisa, gaskiya akwai rashin imani a wurin da za a ce ka kawo kuɗi a taimaka wa marayanka. Gaskiya babu imani a nan gurin.
Sosai kuwa.
Duk wanda yake da maraya, ai an san cewa shi kansa ma yana buƙatar taimako ba marayan ba, sannan a ce shi ne zai kawo maka kuɗi wai dan a taimaki marayan nan. To Allah na tuba, astaghfirullah, ban san
To yanzu ka ji magana da Baba Tijjani akan motoci ko?
Haka.
Ba zan manta ba, akwai wani lokaci ina motoci wayanda ake ɗiban kaya da su, ana cewa ko kurkura ne ko menene.
A to ai motoci da ake ɗiban kaya suna da yawa. In kika ce kurkura kuma kin nuna mana wata daban
ne. Shi ake wanda dai ake ɗiban kaya dan
ƙaramin nan da kaɗan tafi a daidai sahu.
Sai aka zo, ni kan ma wannan akan ido na aka yi.
Na'am.
Sai aka zo aka kawo, aka ce ita wanda aka kawo mata muna tare ne, wai ya zo mutumin ya ce mata an bashi ne kyautan motoci na dama ta san shi, amma ba irin ana kurkusa ba ne, an bashi kyautan motoci. To shine ya ce shi gaskiya ba wanda ya tunani ta faɗo mishi a rai sai ita, saboda ya santa da ƙoƙari da menene, ya ce shi wannan abun ba zai
kuma mata Allah ya ba ku haƙuri, sarakai ne, wai da na zo na kamba maki na girmama ki shikenan kin kai labari. Haka mata kuke.
A gaskiya ne.
Eh, sarakai ne gaskiya.
Amma wannan Allah ya dora ta akan shi.
To haka aka yi?
Sai Sai ya ce wai amma da a ba da 11,000 na clearance kowane guda ɗaya.
addu'ar ta ce ta fita su kenan.
Ya za a ɗauko maka motan da ya kai wai guda huɗu za a bata.
To za ta ba da 44 kenan.
Eh, in ta bayar sai a ji a ɗauko. Ya za a yi mota ya kai miliyan guda a zo a ce ki ba da clearance 11,000 kyauta ne an baki kuma guda huɗu.
Haka.
Yanzu to a lokacin aida za ta yi tunanin bari ta haɗa kai. Idan ta haɗa kuɗaɗen sai ta ce to gashi nan ka je ka yi abin da ya kamata tunda na san ka a kawo min motoci. Sai ta ce ba damuwa ka je zan yi tunani, na gode, amma irin wannan abun ni sai na yi tunani a kai.
Haka yake. Ta zo da
Yana tashi yana tafiya. Ta ce Farida, ta ce na mai ni dai mun wayo.
A ki gane cewa Allah ya taimake
da ba za ma ta gaya miki ba. Sai ta ɗauko kuɗin. A to ai
haka ne. Ai wani lokaci kamar sukan shafe wa mutum kwakwalwan shi ne.
Gaskiya ne. Amma akwai wata kalma ta Bahaushe da yake faɗa, yake cewa kowa ya ce zai baka riga ka kalli ta wuyansa. Ko ba haka ba? Akwai masu cewa yanzu misali yanzu ni Aminu sai Farida ke ki zo ki same ni ko ke da maman Bahaisa ku ce in ba ku miliyan 1 za ku mun miliyan 10. Ban ce muku a'a ba, na yadda. Tunda har za ku ban miliyan 10, to dan Allah ku bani miliyan 9 mana ku riƙe ɗayar. In na baka miliyan 1 za ka mun miliyan 10. A'a, ba ni taran. Ɗayar ka ɗauka a ciki idan ka yi. Kai ka iya yin miliyan 10 ka zo ka same ni kana yar murya.
To Wai na ce to sai daga baya ne kaga wannan mutumin da nake gaya maka, bayan sun yi haka sai muka zo muka ji labarin ya daddamfari mutane, ake cewa ai dama ya jima ma a cikin wannan hidiman ba a sani ba. To Allah ne da ya kuɓutar da ita. To ire-iren wayannan abubuwan.
Allah ya shirye shi shi ma.
Sannan akwai ɓangaren Facebook. Dama ina so in taɓo shi sosai. Ka san yanzu ana kasuwanci sosai a Facebook, za a sa kaya, lesuna, atamfofi, kayan kitchen, electronics, Duk ana sawa a Facebook.
Gaskiya ne. Komai da komai. Har gida da mota. Haka yake.
Yawwa, mutane za su sa kaya, sai ka yi ciniki, ka tura kuɗi, ko a maka fake alert, ko yanzu kan ma an bullo da yayin receipt na ƙarya, wannan receipt na
Da ake tura shi.
Na wanda an tura kuɗi.
mobile app.
Exactly.
To shi ma ya kamata a kiyaye in kaya ne.
To, Wata sabuwa.
Ji, wai editing ake
A ni ma wani dan gayu ya taɓa sai ya turo min shi ta WhatsApp.
To Allah.
To kuma na amma ma shi ba fake ba ne.
Ai, in
Kin gane? Wai irinsa, ina nufin cewa na ga irinsa wanda yake mai kyau, ashe za a iya tura min mara kyau.
Yanzu sabon yayi kenan.
Wanda in an tura maka kuɗi za a tura maka receipt a ce ga kuɗin ka an yi.
Sai a in kuɗi ba su shiga cikin account ɗinka ba.
Maman Baisa, da rubutu fa na komai da komai na bankin da komai da komai da information din ba. Sai a tura min fake.
In kuɗi ba su shiga maka cikin account ba, to kar ka ba da kaya. Yanzu akwai wani dandali, wani group da na sani, su dandalin saide saide ne a Facebook ɗin. Duk abin da za a saya akwai admin na group ɗin. Idan kaga kaya, shugaban group.
Shugaban
Idan kaga kaya a group ya maka kyau, kai mai saya, ga wanda da ya tallata kaya daban, akwai kuma shugaba, to sai ka tura kuɗin ka wurin shugaba, an san shi, yarjejje ne. Idan ka tura kuɗin ka wurin shugaba, sai ka kai mai sai da kaya, sai ka tura ma wanda ya ba da kuɗin shi kaya, sai admin ya warware ya baka kuɗin.
An yi delivery, an ce yes.
Yawwa, ba matsala. So ko an zo an samu matsala a group din na damfara, ana cewa a'a, an yi damfara, admin yakan ce a'a, ai an ce biya ta wurin shugaba na group. Don haka in dai ka zo baka biya ku, suna da har ID card sun yi a group din ana biya. Duk dai irin saboda a rage irin wayannan matsalolin.
Kai, da lokacin da ya kasance duniya tana daɗa buɗewa, kan mutane iya daɗa wayewa, ilimi yana ƙara ƙaruwa, 'yan damfaran ma ƙara Ina so ki gane.
Ƙara buɗe ido suke yi.
Saboda me zaki duba a nan shine kowane irin mutum a rayuwar duniya akan aikinsa kuma aikin da yake so. Kin san akwai irin aiki zai kasance aikinka ne wannan amma ba shi kake so ba.
Ai haka ne.
Ko kuma aikinka ne amma baka iya shi ba. Sai an koya maka shi.
Haka ne.
To mutum akan aikinsa, akan kuma aikin da yake so ya kware, na rantse da Allah sai dai kai addu'ar Allah ya kiyaye ka, amma duk yanda ka canja salo, shi ma sai ya canja.
To Allah ya sa mu dace masu sauraro.
Kai, Allah ya raba mu da damfara.
Kamar yadda aka sani, akwai bawan Allah wanda shi ma ibtila'in wannan damfara take nema, ko in ce ta nemi ta shigar da shi.
Hasbunallah.
Wanda yanzu mun yi magana akan zancen motoci, za mu dan bashi dama mu ji menene ya faru, saboda ya zama ya ankarar da al'umma kuma ya zama izina ga al'umma. Ban Allah, ya sunanka?
Gaskiya ne.
Salamu alaikum. Lallai mutane ya kamata su lura da salo kala-kala na 'yan damfara.
To kaga a cikin cakwakiya yake ma suna eh.
A ba karama ba ma kuwa.
Saboda ai gaba ɗaya ya rikice.
Wai ma'ana za a so a ce wai sunan ka wane misali yanzu.
Kyale shi da sunan ma, raba da shi da sunan, sai gaya mana me ya faru.
Haka yake.
Yauwa, akwai wani kamfani sun karɓi kuɗaɗenmu, za su ba mu motoci, hasali ma sun ajiye motocin, mun gansu. Bacin mun zuba kuɗaɗenmu, to daga baya kuma sai suka zo suka kwashe motocin.
Ba sa nan?
A'a, suna nan, za ka je ka gansu, amma sai dai yau ƙarya yau daban, Ta gobe daban, ta jibi daban.
Ta gobe daban. Kuma suna nan suna rayuwa?
Wallahi in ka je
Kamfanin yana nan har yanzu ana? Ana ganin shi?
Har yanzu yana nan, ana ganin sa kuma kowa za ka gani.
To ku je kun gaya jami'ai ba cewa ga wani abu da
Akwai wani yaro da ya kai ƙara gurin jami'an tsaro, ƙarshe ma a yaron shi aka nemi a ba laifi, ya za a iya kai kamfani ƙara.
To ai matsalar shine, Al'amin, ka ji kamfanin fa ana kallon sa, kaga za su iya ba mutane haƙuri su haƙurƙuntar su ta cewa kaza
Na'am.
Wata ƙarya ma da suka yi mana kwanan
kaza.
Maganar dai da kake mai daban.
nan, Akwai wanda sun je sun yi oda a custom sun kama.
Suka ce
Eh, shi yasa ma yasa ba a bayar ba, saboda haka a yanzu ma duk daɗe wannan mu da muka yi muna ciki yanzu haka, akwai wanda suke kawo kuɗin su suke karɓar fom.
Ƙaryar farko A yanzu hakan ma?
Wallahi a yanzu haka. Saboda haka lalle mutane su ankara su kiyaye, don akwai waɗanda suka zo daga nesa, ba kama suna.
Eh, garabasa.
Daga nesa suka zo su da yawa, wallahi na so na sun tattara wani kuɗaɗe ya kawo musu deposit, hasali bai gan shi, wallahi duk kayansa masu mai yawa saboda firgici da razani, an can sun sa shi a gaba.
La ilaha illallah.
Aka yi tattaro su aka zo, ina zo saboda ni zan tafi a kafa, saboda an mun kankat, na sayar da abin hawa na.
Akan ba zai wuce sati 3 ba za a ba mu.
Haka.
Hasali yanzu akalla ina jin an kusa shekara.
Ba su kama maka ba.
Ba a ba mu abin hawan ba, sannan kuma kullun ƙarya ta daban.
Suna nan dai.
Kai Kana ji na?
Suna nan. Ido biyu za eh.
Kai ya aka yi, wani ne ya zo ya gaya maka cewa ga wani tagomashi za a yi, ko kuma da kanka nemo su? Ya aka yi ka haɗu da su?
Wallahi a rediyo na ji, amma na daɗe ina ganin kamfanin.
Na'am.
A rediyo ma suka tallata, amma saboda an ɗan kwana biyu gidan rediyon da aka tallata ya ɗan kwanta mu.
Ya ma daina aiki?
A'a, gidan rediyon yana aiki, a ya kwanta mu wani gidan rediyo ne.
Ya kwanta maka?
Eh, amma dai
Sai ka tafi kawai ka je ka zuba kuɗi.
Wallahi na Wallahi na sayar da abin hawa na.
Ka sai da abin hawa. To kai yanzu misali ka kaga wanda ya taɓa wanda ya yi din, duk da an tallata da ka je ka samu labari ka bincika kaga wanda ya yi?
Wanda aka taɓa ba abin hawa? A'a.
A irin gurin.
A'a, gaskiya ban.
Kawai da ka je kai kawai da ka ji an tallata an yi kuma kawai.
Saboda na kamfanin ya daɗe, sannan kuma na ji a rediyo. Ni kuma gaskiya yawanci duk abin da na ji a rediyo gani nake kawai gaske ne.
To amma ai ka ce kamfanin yana nan.
Kamfanin yana nan wallahi.
To kaga ba yanzu ba kaga zancen a ce misali ko yan damfara ne ko wani abu, ba za ka iya ce musu yan damfara kai tsaye ba. Tunda kamfani yana da, a ce kamfani ya tashi ya gudu baya nan. To shine zaka yanzu dole a shi yanzu kaga zaka rinka sa ran cewa kayan ku za su iya zuwa.
Ai abin da yasa kenan inda salon yaudara yake kenan, kullum in ka je za ka gansu, amma baka isa kai raki ba. In kai raki, ƙarshen rakin ka dai gurin jami'an tsaro. To mun je gurin, akwai yaron da na gaya muku ya je gurin jami'an tsaron, ƙarshe ma dai da ƙyar ya kwaci kansa.
To yanzu kai wata shawara zaka bada, duk da dai yanzu kai kana kan boda ne? Ko ba haka ba?
Asalin ma boda yau wace shawarar da
Ko saboda kaga zaka iya samun kayanka tunda kana boda. Misali wataƙila kaya sun taho ba su ƙaraso ba.
Amma dai igiyar zato ta daɗe da ɗaure ni gaskiya.
Eh, shawara dai ga irin wannan.
Ai asalin shiga uku na shiga uku.
Subhanallah.
Saboda wallahi azimu a ƙafa, a ƙasa nake, dan yanzu daga unguwa ta ma wallahi a ƙafa na taho.
Ka taho.
Wallahi na tun wajen 10 na taho, amma yanzu ina kan hanya ina jin program ɗin nan. Ina na shawo kwanan nan ta nan na yanko, na shawo kwana kawai na ji kun shiga, na ce subhanallah. Eh, ina
Yanzu misali, tun da kai kana cikin wannan al'amari ya ritsa da kai.
Yana kan boda ba?
Akwai wasu wanda kai magana kace yanzu suna zuwa suna yankan fam a gurin nan.
Wallahi.
To akwai wanda kuma ba su yanki fam ba, kamar iri na da sauran mutane haka. Idan muka ce to muka ba mu shawara yanda za a yi, mu kuma wace irin shawara za ka ba mu? Kamar misali mu ma mu shiga mu yi, ko kuma a mu yi muku addu'a ku fita.
Wai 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 wai, ai shawarar da zan baku shine kar ma ku doshi wajejen.
Kana ji, Al'amin?
Saboda ni yanzu asalin shiga ukun da nake ciki, ai ba yadda za a yi wanda na sani na bar shi ya rabu gurin.
To muna godiya kuma Allah ya fitar da kai.
Amin ya
Kamar yadda aka sani masu sauraro, shirin wannan rayuwa kai tsaye daga tashar Dala FM murya zamani, kuma kamar yadda aka sani muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi wasu daga cikin nau'ikan damfara da sauran abubuwa, wanda shi wannan bawan Allah yana kan boda. Gaskiya ba za mu iya yanke hukuncin cewa abin zai yi ko ba zai ba, sai dai mu taya shi da addu'a Allah ya fito masa da haƙƙinsa.
Gaskiya.
Kuma motocin da aka kawo suna kan hanya ne, Allah ya sa su su saki a kawo motocin. Kuma da yawa wato akwai abubuwan da yake faruwa, akwai dokoki da ka'idoji da ake tallata, ake iya tallata kamfani ko da a gidajen rediyo ne. Wani lokacin kamar yadda shi ya bayani cewa akwai guraren da za su zo suna da shaidar kamfani, suna da shaidojin kuma da suka ba su dama su zo su yi wannan abin.
Haka.
Don haka zaka ga cewa shi kamfanin da yake magana har yanzu yana nan. To kaga zancen ka ce misali wai kamfanin ka ce na damfara ne ko na abu, kai tsaye ba za ka iya gaya ka wannan kamfani kaza ba, sai dai an ga irin gudun ruwansa ko kuma a roki wannan kamfanin cewa ya kamata su taimaka waɗanda suka riga suka karɓi kuɗinsu, su taimaka su nemo musu kuɗaɗen su da za kuma Allah da mu Allah da za mu yi tracing, za mu bi wannan kamfani mu ga wace irin gudunmawa za mu ba wa al'umma, musamman waɗanda suka narka kuɗin su a nan, da a ga yadda za a yi a karɓar musu kuɗi. Saboda yanzu mutum ne yana aikinsa, kana da iyali ma tukunna ko kaka ko gwangwanin madara ne?
Mata na biyu.
Me?
Mata na biyu.
To da fatan dai suna sana'o'i dai ko?
Wallahi ɗaya ce mai sana'a.
To ai Allah ya taimake ka. Yaran fa, yara nawa ne?
Ai sun ma daina zuwa makaranta tuni.
Yara?
Aka koro su tuni.
Subhanallah.
Tuni ai an daɗe da koro su.
To Allah ya rufa asiri.
Uniform ɗin ma yanzu ya zama kayan gida. Wallahi uniform ɗin ya zama kayan gida.
To Allah ya sa mu dace, za mu ga abin da ya kamata. Allah kai mana da kyau, Allah ka rufa mana asiri.
To Allah ya rufa asiri. Allah ya tabbatar da alkhairi. To muna godiya, muna ma fatan alkhairi, fatan zaki.
Da kuma ya ƙara kiyayewa.
To ina ga ma sauraro, bari mu gangara gare ku, ku kira mu akan lambar waya 080.
662000885. Na ga alayi ɗaya za mu haɗu ɗazu, na ga layin ɗayan na maza ya ɗan rikice, amma dai mu kunna mu gani ko zai iya wannan layin mazan. To 08090420885, ko a turo saƙo akan 07052530029 cikin shirin wannan rayuwa kai tsaye, kuma muna ganin rayuwa al'amin wannan yanayi ya kamata al'umma su gane. Akwai wani sako shi ma da na gani dai. Amu alaikum salam. To Farida, ya aka yi ne hannunki ne ya ɗebo ta ko yaya ne? To saƙon da na gani na ga Farida, bari in karanto shi. Ta ce salam, barkanku da wannan lokaci. A gaskiya abubuwan da suke faruwa suna da yawa. Wallahi ni ma an yi mana akan kaya na. Wata mata ta zo ta karɓi kaya, tana kawo mini kuɗi ina bata. Wani lokacin ma har kuɗin ta take bari a gurina. Daga ƙarshe dai ta sani na ɗebo kaya a kwari a gurin wani bawan Allah da muke ciniki da shi na kusan 900,000. Wallahi tun da ta tafi yau shekara 2 kenan ban ƙara ganin ta ba, sai da na sai da komai nawa da filaye tukunna na biya bashi shika, har yanzu ana bi na ragowar bashi. Dan Allah al'umma a kula.
Allah ya fidda ita.
Ai
Akwai wani saƙon ne, anti?
Mu je dai, mu je nan masu buguwa.
To.
Kin shiga?
To. Ya dai. Hello. Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Na yi farin ciki.
To, masha Allah, da wa muke tare?
Kuna tare da Maman Ilham daga Rijiyar Lemo.
To, Maman Ilham, kin ji abin da ake tattauna akai, me zaki ce?
Gaskiya na ji abin, sai dai a yi muku fatan alkhairi.
To, madalla. Mun gode.
Allah ya taimaka, Allah ya muku jagoranci.
Amin ya Allah, muna godiya.
An ta Asma'u.
Labbaika. Kun ce labbaiki, ina jinki. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asma'u da mai kasuwar kanku da aiki.
Barka dai, da wa muke tare?
Kuna tare da Khadija Safiya ne gidan Sharifai Bai.
To, Malama Khadija, kin ji abin da ake magana akai, me zaki iya cewa?
Gaskiya sai dai in ce wa'annan aka damfara Allah ya daɗa tsare su, wa'annan ko ba a damfara ba Allah ya kiyaye su.
Amin.
Su ji wannan program kan je su zirma kansu su shiga cikin wannan ibtila'i. Ko sai in ce ina muku fatan alkhairi, Allah ya daɗa tsare mu da ba mu shiga wannan ibtila'i ba.
Amin.
To amin. Amin ya Allah, muna godiya.
To akai shi ma wani saƙon na gani ya ce wai an damfare shi kusan fin 100,000 akan kasuwancin online. To ya kamata dai ita online ɗin nan dai ta zo, zamani ne ya zo, social media za a iya abubuwa da yawa, amma dai a kula a A kula.
hankali. A yi ƙoƙari a kiyaye.
Shi kuma wani saƙo ne na wani dan
siyayyan mata online ta zama abin da ta zama.
Wallahi ce assalam tofa, idan haka ne an ɗau lokaci ana ta damfarar mutane, domin kuwa na sha ganin mutane kala kala suna shigo mana Wudil kan cewa za su buɗe mutane account. Mun gode da bayar mana da kai da kuka yi. Da Ale Musa Wudil.
Yawa, ba fata maka ce idan mutane sun zo Sun zo garin ku, ku ce za su yi muku wani abu, ku ce ba ku yarda da su ba.
riga ni faɗa.
Abin da muka faɗa shine kan mu je wasu su ce ai sun ji maybe nice ta faɗa, ban faɗa ba. Abin da nake gaya muku shine idan mutane suka zo da wani sabon al'amari, ku kuma ba ku da ilimi a kansa, ku nemi masu ilimin cikin ku. Akwai gidajen dagaci, akwai su masu mai unguwa, akwai sarakunan mu, akwai police station, akwai masu ilimi. Ku neme su su bincika muku wannan abin, shin sai hancinsa wannan abu abu ne mai kyau ko kuma mara kyau. Idan mai kyau ne a karɓe shi hannu biyu, idan mara kyau ne kun ga shikenan ba ku yi abu a cikin duhu ba. Wannan shine abin
Kuma dole ma sai mutane sun fuskanci abin ta fuska biyu. In ma abu ne mai kyau sai kun kalle shi ta fuskar addinin ku, haramun ne ko halali.
Yauwa.
Ana kan
Kana zo a ce za a ƙara maka kuɗi, kana zaune kai kilan jabe aka ba da kuɗin ka ce za a baka kuɗi.
Allah ya kyauta.
Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Maman Safuna da Alfari da barkanku da aiki.
Barka, da wa muke tare?
Kuna tare da Ramatu Hassan.
To
daga cikin ƙungiyar 'yar murya ɗaya.
To Ramatu, kin ji abin da ake tattauna a kai?
Wallahi na ji abin da ake tattauna. A don hakan ma ya kusa kasancewa da ɗan uwana da Allah ya kiyaye shi, Allah ya sa bai ba su bai da ke gyaran babura suke yi. Shi ne aka kira shi a waya aka ce wai ya turo da ko 200,000 za a kawo mishi babur.
Za a kawo mishi babur.
Shi Za a kawo mishi mashin. Sai ya ce a'a, shi wallahi ya gode, shi gaskiya ba zai sai baburin nan ba.
To Allah ya rufe asiri.
To lokaci Al'amin ina ga ya cin mana.
Allah ya kare shi kenan shi.
Ai baya jira ne lokacin.
Sai dai mu karkare, sai kuma goban Allah kai mu za mu dora daga inda muka tsaya, da fatan dai al'umma za su kula. Kuma akwai wani sako shi ma da na gani din wanda ina ga masu sauraro sai gobe ku bi ni bashi.
Wallahi masu sakonnin da su yi haƙuri.
na masu salloli.
Suna da yawa sakonnin gaskiya.
Sai dai a bi mu bashi. Abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuban harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Matafiyanmu da ke kan hanyar tafiya Allah kai su lafiya, da mana da su lafiya. Waɗanda suke buƙatar haihuwa ko aure Allah ka ba su, ka tabbatar musu da alkhairi. A madadin abokanan aiki, to Amina Ahmad Abbas da kuma
Farida Bello Ahmad.
To masu sauraro, iya abin da za mu iya kawo muku kenan. Asma'un Kano da Jigawa da Katsina da Kaduna Universal na shirye shirin kamar yadda aka ji, inda muke tare da ku a ɗakin gabatar da shirye-shirye. Kada a manta, da misalin ƙarfe 12 na rana muna nan tafi a cikin shirinmu na labaran Dala, da fatan za a kasance da mu.
A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo Dala za mu amsa maka, karkai damuwa.
88.5 Dala FM Kano. This is Baby Nice. Baby Nice. Asma'u Sadiq. Muke zamani.